'Yan uwa da abokan arziki, masoya da abokan hulɗar arzikin Honorable Aminu Suleiman, shugaban majalisar zartarwa da kwalejin fasahar tarayya da ke Kiyana, kuma ɗan majalisar zartarwa na hukumar raya shiyar arewa maso yammacin ƙasa, da na Dakta Alhaji Umarun Kwabo AA Jarman Sokoto, sun yi tururuwa zuwa babban masallacin Juma'a na ƙasa domin halartar ɗaurin auren 'ya'yansu Umar Mansur Zagi da Murjanatu Aminu Suleiman, wanda waliyin ango ya biya waliyin amarya sadakin ₦500,000 lakadan. Honorable Aminu Suleiman ya fara da tsokaci ga ma'aurata akan ƙalubalen da ake fuskanta idan an yi aure, wanda ya ce tun kafin su zama mata da miji sun ba su shawarwari tare da jan hankalinsu akan yadda za su ci ribar zamantakewar aure, wanda ya ce fatansa har kullum shine mutuka raba.
Eh, gaskiya ina musu gargaɗi kullum tun kafin a ɗaura wannan auren cewa da Allah su yi hankuri da juna, saboda idan aka yi aure ba wani soyayya kuma sai hankuri. Saboda haka muke yi da iyayenmu da muka tashi kuma da matanmu. Sannan an muna ba su huduban cewa idan aka yi aure ba za a rabu sai mutuwa. So insha Allah muna musu wannan gargaɗi cewa in Allah ya so yarda za su samu zaman lafiya tsakanin musu fata, saboda haka Allah ya muna.
Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji, shugaban hukumar raya arewa maso yammacin ƙasa, wanda ya wakilci Sanata Barau Jibrin da kansa, ya shawarci ango da amarya cewa su yi haƙuri da juna, sannan su guji harkar waya, wanda ya ce na yamutsa zamantakewar aure.
Ango da amarya su yi haƙuri da juna. Wancan zama da aka yi na lobayya daban yake da wannan zama da za a yi na zahiri da gaskiya. Idan babu ta san babu, shi kuma ya gaya mata gaskiya, idan akwai ya gaya mata gaskiya. Sannan su guji harka ta waya, tana kawo rashin fahimtar al'amura ga masoya, musamman ita ta dinga duban masa waya. Sannan shi kuma ya gane cewar yanzu ya bar al'amari na waje ya dawo cikin gida, saboda haka ya kula da matarsa, amana ce a gurinsa. Saboda haka kuma muna addu'a da shauran matasa na rayuwa wayanda suke neman haka ba su samu ba, Allah ya yi musu.
A daidai lokacin da ake hada hadar biki domin warware zare da abawa akan mukamai biyu da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bashi, Honorable Aminu Suleiman ya yi tsokaci kamar haka.
Abin da zan ga mutane na shi Bola Ahmed Tinubu da ake cewa ya bani mukamai guda biyu, ya san irin mai da mutum ne mai biyan mutane hakkin su da suka yi wahala. To ya ga irin abubuwan da muka yi, muka goya mishi baya, Allah ke sannan kujera, kuma ya ga cewa muna iya taimako, mu taimake shi saboda ya samu nasara. Shi yasa ka san education ya sa kuɗi da a wurin nan, ya ga cewa ba zai sa mutane waɗanda bai amince da su ba. Ya ce bai damu da duk memba ba, amma dai chairman ne zama na board, to sai ya san shi, irin su Bisi Akande, irin su gwamnan Katsina Ibrahim Masari, wanda ka san ya yi speaker kuma gwamna ne. Sannan ga irin su Isa ya guda, ga irin su Gawuna da sauransu dai, da irin su gwamnan Zamfara da Mamuda ga asalin su irin aka kai da ciki. Ni nake yaro kuma ya sani chairman na board. Gaskiya na mashi godiya. Shi yasa yana jin wannan announcement din na yi murna ƙwarai da gaske. Kuma sannan kuma ya ƙara dubawa cewa wannan arewa da ake samun challenges, North West, wanda shi mai girma MD ya zo ya wakilci wannan auren, kuma mun sa akwai challenge wurin nan, kuma Allah ya taimake mu. Shi abin da zan faɗi, ku ba ku san wanda yake MD ba. MD ga shi nan ban Allah ne, malami ne, shi yasa Allah ya kawo shi wurin. Yana da tausan mutane, ba mutum ne wanda yake kuɗi sun dame shi ba. Don matsayin da ya riƙa har ya kai professor, inda abin duniya da shi, wallahi da ba haka shi ba. Wallahi irin mutanen da muke nema, Allah ya shirya sun. Ni ina farin ciki da Allah dan da shi ma yake shi, saboda mutum ne wanda ke nuna bata dame shi ba. Ƙasar ce kawai gaba shi ta buge ta. MD, muna godiya, Allah saka alheri.
Haka zalika amarya da angonta su ma sun bayyana farin cikinsu tare da godiya ga Allah da iyayensu da abokan arziki waɗanda suka halarci taron domin taya su murna da farin ciki da addu'o'i. Bikin da ya samu halartar baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya kamar Amurka, Birtaniya, Kanada, ƙasar Sin, Kotono, Cote d'Ivoire da sauransu. An shirya liyafa ta ban girma da karrama baƙi, sannan an ƙayatar an nishaɗantar da baƙi da mawaƙan zamani kamar su Ali Jita, tauraro mai haskawa, Malam Yahaya Makaho da sauran mawaƙa.
Ga kuma ubanmu a zaune, Alhaji Umaru Kwabo. Kar wanda ya fito, mahaifin amarya ne zai fara fitowa da jama'a ta tuku. Da Allah yara ku tsaya nan, kowa ya koma wajen zamansa.
Aminu Suleiman.
Zancen da ka zo da shi, Malam ya tun ɗazu ya sanya tunani a ƙwaƙwalwa ta yawon, sai dai ga tambaya zane amsa yanzu. To menene suna haka rasa idanun duwa?
Haka Allah ya so lamarin ka ya bar damun ku. Yadda duk ya tsara wani bai isa ya sauya shi ba kuma.
Na yau dacewa zan waƙe kuma Aminu Suleiman mai halin birgewa, mai taimakon al'umma, jigon nan guda na arewa, National Coordinator of the Support Organization.
Yana gaba jarumi da shirinsa, Kwamreta Aminu Suleiman, gwamnonin Arewa na NDC na marhaban da zuwanka.
A ƙarshe, Honorable Aminu Suleiman ya yi godiya ga shugaban ƙasa tare da yabawa Sanata Barau Jibrin akan samar da hukumar raya shiyar Arewa maso Yamma, wanda ya ce insha Allah za su taimaki al'umma.
Da farko zan fara yi zan ƙara godiya ga shugaban ƙasa da ya yi signing wannan abu ya zama into law, da shi mataimakin majalisar kakakai, shi ma Sanata Barau Maliya ya yi ƙoƙari. So kuma insha Allahu akan wannan abun da aka azamu, mu 'yan arewa ne, ni daga Birnin Kebbi nake, na san matsalar da ake samu na insecurity, na haɗaruka na kidnapping. Insha Allah za mu taimaki ƙasar nan, za mu nemi abubuwa na empowerment mu talakawa, a samu su ayyukan yi. So insha Allah mun san shugaban shi MD kaji ya gaya muku je cewa wannan tafiya da muke yi, Allah ne ya riga zaɓo mu. To za mu aiki tare kuma za mu tafi ƙasa. So muna son a bashi shugaban ƙasa hankuri, ya ba shi lokaci. In Allah ya so da inda aka bashi lokaci, kuma mutane sun cewa mulki da Allah ne, kullum ana mishi fatan cewa zai rasu. So mu ma ya rayu musan gobe. Kullum Allah ya raina duka kwana ɗaya Allah ne baka. Yau gashi nan Allah ya bashi lafiya, kuma tashi addu'a. Kuma ina ƙara gargaɗi cewa Allah ya taimaka ma Muhammadu Buhari ya gama shekara 8 ya koma da raka, zamu mai da Bola Ahmed Tinubu a bajin ya ikon gidan shi in Allah ya so ma shekara 8 a ce mu zo mu zauna mu ga cewa tsohon shugaban ƙasa in Allah ya so. Na gode.
Yusuf Yakubu Gabasawa.